وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك ربك
Alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan wata baiwar Allah ce wacce aljanu suka addabe ta, suna fito mata a siffa iri-iri, kala-kala, suna takura mata, sun hana ta zaman aure. Sukan fita mata a sura ta maciji, sukan fita mata a sura na mage, sukan fita mata a sura na kare, sukan fita mata har a sura na ƙadangare. Aljanu sukan shiga kowane irin nau'i su bayyana wa mutum don su tsorata shi ko don su hana shi zaman lafiya. Alhamdulillahi, wannan tasha tamu mai albarka da wannan cibiya tamu ta Mai Ɓarota Islamic Medicine Center, duk inda kake a duniya, ko mun ganka ko ba mu ganka ba, za mu gabatar maka da ayyuka, abin da ya shafi ɓangaren sihiri ko iska ko maita ko harkar kasuwancinka ko harkar siyasanka ko harkar karatunka ko rashin lafiya, abin da ya shafi ciwon hanta, ciwon hawan jini, ciwon HIV, abin da ya shafi har ciwon asma, ciwon ƙafa a rasa me ke faruwa, ciwon kai a rasa me ke faruwa, typhoid da ya kama mutum an yi magani an yi magani, malaria, haka ciwon idanu, ciwon haƙori, ciwon baya, ciwon sanyi da yake hana mata haihuwa, da ciwon sanyi da yake ƙanƙantar da gaban ɗa namiji. To wannan ainihin cibiya tamu, duk inda kake a duniya, ko ba mu ganka ba, akwai yadda za a magance waɗannan matsaloli. Haka masu matsalar sihiri, haka masu matsalar iska, duk inda kake akwai hanya na wanda ya dace da Alƙur'ani da hadisi da za mu bi mu ga an magance waɗannan matsaloli. Sannan kuma in yanzu ne karo na farko da ka haɗu da wannan ainihin bayani namu, muna da tasha na YouTube wanda ake kira da Mai Ɓarota TV. To ka je, akwai sababbin shirye-shiryenmu da tsofaffin shirye-shirye wanda in ka bibiya za ka samu abubuwa masu amfani. Kai mana subscribing, sannan kai mana like, sannan kai mana comment na alkhairi. Insha Allahu rabbi, duk sanda muka sa sabon shirinmu zai rinƙa faɗowa cikin ainihin wayanka. ‘Yan uwa, wannan baiwar Allah zan sanya muku bidiyon ta ku gani yanzu halin da take ciki, kuma insha Allahu an kawo ta an samu lafiya kamar yadda za ku gani yanzu da izinin Allah. Ga ta nan, ku kasance da ita.
بسم الله الرحمن الرحيم.